Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Su dai wasanni irin na al'ada wani abu ne wanda ya samo asali tun zamanin iyaye da kakanni, musamman wasannin jika da kaka da kuma wasanni irin na Kanawa da zage-zage da kuma ɓangaren wasannin Katsinawa da Nufawa. To sai dai a wani ɓangaren al'umma da dama na ganin irin waɗannan wasannin da ke ƙara zumunci da danƙon ƙauna yana yin ƙasa-ƙasa. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma.
Sunana Mustapha Umar Abdullahi. Kaman wasan jika da kaka, wani al'adunmu ne na ƙasashen Hausa. Jika zai dan tsokani kakan shi, kaka zai dan tsokani jika. Shi ma ya zama da control a musulunci, ta yadda kada a zo jikan ya zama ya rena kuma wanda ya haifi mahaifin shi. Kada ya zama kuma shi kakan ya zo ya yi wasan da bai dace ba, da dole shi ma ya zama akwai control, don shi addini ba abin da bai magana a kai ba. Hatta wannan wasannin na jika da kaka addini ya magana a kansa, so dole a rinka yin shi da control. To ina al'adun gaskiya suna da muhimmanci a tsakanin, suna ƙara mana soyayya, amma dai dole a kalli mai addini ya ce a kansu. Wannan al'ada na tsakanin zage-zage da Katsinawa, a zage-zage da Kanawa, Katsinawa da Nufawa, wannan al'ada ce tana da fuska mai kyau in dai ba za a saba ma shari'a ba. Kaga wannan yana jawo dan wasannin da ake zaga an yi raha, an samu soyayyan juna. Za ka da bazazzagi misali kamar a kudancin Najeriya da Bakano za su yi wasan su cikin nishadi, sun zama yan uwa. Wannan in dai ba a saba ma addini ba, a fita shari'a ba, yayi. Kuma in Allah da za ga an samu soyayya tsakanin juna.
Asma'u yana kara zumunci. To a yanzu ba wasa. Wasa dai haka dai na wanda muke, amma kamar tsakaninmu da bari-bari da idan suka ga kayanka haka ko ya ƙone haka, za su cire ko ka tafi Zindir.
Ye?
Eh, ba inda ni da mu da kare-kare.
To kuma ranka ba zai ɓaci ba?
A'a.
Saboda wasa ne?
Eh.
To a wancan lokacin wasannin na ƙara zumunci a tsakanin
Eh mana, amma ka gansu a lokacin kana gudun kasu barka tsirara, in ba wani bai riga ka ba ko su ko mu. To sai mu gudu ko kuma ka je ka cire kaya. Ba ma yawo da konannen kaya, yayyagen kaya ba ma yawo da, saboda an haka sai a cire a barka Zindir.
Usman ni Babarbare babur ne. Eh, abokanan babura muna da yawa. Suna da yawa abokanan wasa, sun kai zuwa huɗu, uku. Eh, akwai kare-kare, akwai margi, akwai kanuri, sai cibaku, sai shuwa. Gaskiya ta yi ƙarancin haka a yanzu.
Me yasa kake ganin?
Saboda yanayin al'adodinmu da jama'a suka ɗauke shi. Da mun ɗauke, iyayen namu sun ɗauke shi muhimmiya a tare da mu. To a yanzu dai gaskiya ta yi ƙarancin yanayin rayuwar ɗan adam. Muna wasa da su, wasa na al'adodi wanda kai kanka in ka gani za ka ji daɗin shi. A yanzu gaskiya muna son mai, amma hakan bai kasancewa saboda halin rayuwa, ko kuma wani ɗin shi baya son haka a yanzu. Wani ɗin kuma yana son a yi tafiya da shi ɗin a yi hakan, to amma baya samun dama har ka hakan ya kasance. Shi yasa har abin ya yi ƙarancin hakan.
To ya kake gani?
Na yanzu gaskiya bai sada zumunci.
Me yasa?
Saboda yanayin yadda suka ɗauki abin ba kamar irin yadda iyayenmu suka ɗauke shi ba. Eh, za a iya dawo da shi in aka sa hankali da tunani da kuma shugabanni. Amma yanzu in dai har shugabanni ba su shiga ba, gaskiya ba al'adu hakan ya kasance haka.
Abdullahi Haruna, Bahaushe ne, ana Kano.
Kai ba Kano ne?
Eh, mazauna Kaduna. Eh, shi wannan wasa da ake yi na sada zumunci ne, na kuma haɗin kai ne, kuma na ɗauke wani tunanin gaba da waɗansu abubuwa ne, don haɗin kai ne. Tsakanin wane da wane da suke wasa, wannan haɗin kai ne. Wannan irin wannan wasanni da ake yi da yanzu sauƙi ba a koyar da na yanzu ba ne. Domin ilimin tunanin mutanen da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Kuma yanzu ɗin dole kaga yanzu yaran yanzu ba su da wannan dogon tunani, ba san ma ma'aikatan irin wannan wasa na da ba. Sai an dinga nuna musu irin wannan wasa na da, haɗin kan da yake nunawa. Duk da a yanzu abu ya zo kuma zai maja iri ɗaya, kaga wannan kabila sun auri wannan kabila, sai ga irin wannan wasa ma yana ɗaya daga cikin abin da ke sauƙi ba a yin shi.
Ana Alhaji Musa Garu, mai rediyo da rikoda, kasuwar Kawo. To, na farko ka gare su zage-zage wasu mutane ne waɗanda suke kaman abin da ya danganci mutane ne kawai zaman su gida ne. Ka gane? To bayan zaman su gida sai ya kasance idan Bakano yana ƙoƙarin shi ya je duk inda zai fita ya je ya nemi abinci. To sai ka ga su ƙoƙarin su suna cewa a'a, wannan ai kaman ya cika son kuɗi, ko kuma har ma da mai lakabi da cewa kaman ɓarawo. Idan muka ɗauki ta wannan ɓangaren.
Idan kuma muka koma ta ɓangaren wasanni tsakanin Bazazzagi da Bakano, a koda yaushe idan Bazazzagi ya ga Bakano, shi ya ga wani kaman irin abincin shi ne haka da sauransu. Saboda shi Bakano a koda yaushe shi ya san shi mai gida ne a gurin Bazazzagi. To amma shi ko Bazazzagi a koda yaushe in ya ga Bakano yana kallon a duk inda ya gan shi a yaron shi ne, yaro na ne, kaza kaza da sauransu. Saboda yanzu misali ko da aka ce misali idan ka ga Bazazzagi irin tsakanin shi da Bakano, za ka ga abubuwa ne suka taru suka kulle, wanda yake za ka ga wasanni wani idan ba ka tsaya ka fahimta ba sai ka ce a to wannan ya suke da wani.
To mu dai a nan za mu ce da fatan al'umma za a ci gaba da yin waɗannan wasanni domin ƙara danƙon zumunci a tsakani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.